Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila.
Halin ko in kula da jama'ar wannan yanki suka ɗauka akan yawaitar barace-barace na masu raunin cikinmu ina neman zama wata al'ada da ake neman bawa gindin zama a wannan ɓangare na Najeriya. A wasu bangarori na duniya, barin tsofi da suka gajiya da marayu suna gararambar neman yadda za su kashe yunwa cikinsu bisa kowane irin dalili rauni ne matuƙa da ke nuna gazawar wannan al'umma, inda wasu ke ɗaukar ɓullar irin wannan lamari a matsayin abin kunya.
Ai da muka waiwaya za mu ga taimakekeniya da ake ma juna, mabaratanmu su yawan haka ba. Dalili, abin duniya bai rufe min ido ba, bai rufe maka ido ba, kuma ƙaunar juna tana nan tsakaninmu.
Washin ya aka ne rayuwar jama'ar wannan yanki take ƙara shiga duhu duk kuwa da cewa duniya tana ƙara haske? A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM, tashar mata al'umma.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon maudu'i da za mu haska muku cikin wannan mako. Ita dai fa'idar sanin kai tana da ɗimbin yawa idan aka duba ta a cikin ma'aunin zamantakewa a cikin al'umma. Domin ko dai mutum bai iya ganewa mizaninsa ba, to kuwa sauran jama'a da yake rayuwa da su za su kimanta shi su ajiye shi a kwarkwaron yadda mu'amalarsa ke wakana. Wai irin abin da ake cewa an daina kiwon dabbobi, yanzu kiwon mutane ake. Ai dole ne a yi kiwon mutane, domin wasu dabbobin ko da baka yi kiwon su ba za su iya ganewa hanyar su ta zuwa makiyaya su kuma kai kansu zuwa tafkuna na shan ruwa ba tare da wani ya nuna musu hanya ba. Amma fa wasu mutanen barin su sakaka ba tare da an sanya namujiya a kansu ba, ba tare da an gwabe su ba, ba tare da wasu an killace su ba, ai babban hatsari ne ga al'umma. Kuma duk al'umma da ke yin wasarere akan lura da halin da mutanen take ciki a ɓangaren halayyar ɗaiɗaiku ko jami'in al'umma, da wani al'umma tana neman dasa wata sabuwar rayuwa ne wadda za ta iya gagarar masu hankali cikinta da kuma jefa sauran al'umma a halin tarwatsewa da ɗaiɗaita. Al'umma dai da suka zauna a wannan bigire da ake kira arewacin Najeriya tun daga kan maguzawa su Tsumburbura da waɗanda suka zauna ma kafin zuwan maguzawan, duk da ƙarancin iliminsu da ƙarancin abin da za a iya kira imani, sun yi tasu rayuwar bisa inganci gwargwadon yadda zamaninsu ke fassara rayuwa. Amma wannan ƙarni tamkar hannun agogo ne yake komawa baya, domin duk wata fa'ida ta zamantakewa da aka san waccan al'umma da ita a halin yanzu dusashewa take yi a cikin wannan jama'a da ke tutiyar wayewar zamani da ilimin boko da wayewar addini, inda ake ganin tamkar yanzu wayalwar ilimin addinin ya zarce na da. A yanzu da mutane a wannan yanki na ƙasar Hausa suke rayuwar shakulacin bangaro da bukatun junansu, suka bullo da wata irin rayuwa da take ƙara raba jama'a da tsarin taimakekeniya da jin kai na 'yan uwantaka. Da a shekarun baya da irin wannan tsari ko al'ada mutanen wannan yanki suka gina zumunci da rayuwa ta cuɗanni in cuɗe ka. Irin wannan tsari shine ya saisaita ta gayyara da halin ni'yasu da fallasar shiga ɗaka kai kuka da halin yanzu take ƙara ɗaukar rayukan masu gajeren kwana a matsayin yawaitar jinyace-jinyace na hawan jini da damuwa maras kai maras gindi. Ko da a cikin tsarin tsimi da tanadi na Bature, ragewa tazara da ke tsakanin mai akwai da talaka tana ɗaya daga cikin matakai da ke kawo daidaito da zamantakewa mai inganci a cikin al'umma. Kuma duka al'umma da za su rinka rayuwa ta kowa ta su tafi shi game da barin tazara mai yawa tsakanin masu kuɗi da talakawa, da kuwa ko shakka babu wani al'umma tana horon zukatan wasu raunaya ne wajen shiga ayyukan fasadi da neman muggan hanyoyi na warware matsala. To a yanzu irin wani cewa ta zaman nafsi nafsi tana neman cirewa zumunci da ke tsakanin yan uwa da taimakekeniya da ke tsakanin makwabta da tallafi da ke tsakanin mazauna ƙauyuka ko unguwanni da raguwar imani akan masu rauni. Yanzu haka zukatan jama'a sun yi ƙeƙashewa da ba sa iya jin tausayin tsofi ko mun furfura ko rauni da ke jikinsu, duk da irin gajiyawa da raunin jiki da rashin isasshiyar lafiya. Yanzu tsofin da ba su da gatan samun matsuguni ko ƴaƴayen da za su ɗauki nauyinsu ko ba za su iya aikin ƙarfi ba, dole ne su fito su yi yawon bara akan tituna matuƙar suna son ci gaba da rayuwarsu. Barin irin waɗannan tsofi suna gararan ba yana da illoli da dama akan makoma da tarbiyyar yara masu tasowa, domin ganin irin yadda ake kau da kai daga barin tsofi da bukatunsu akan ka iya zamewa wata al'ada da Da wasu za su rinka gani a matsayin wata sahihiyar makoma ga duk wani wanda shekarunsa suka zo gargara. Idan ba zai iya aiki da jikinsa ba, to sai ya nemi kwano yana gewayawa. Mu sani ba a cikin kabilar Hausa Fulani ne kawai zaka iya samun irin wannan hali na tsofi da suka gajiya, amma yan wansu ko danginsu ko yan unguwarsu ko makwabtansu ba za su iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba, ta yadda za su iya barinsu suna yawon bara. Malam Abdu Sale Kuskus, wani mai yin tsokaci a halin zamantakewar Hausawa, ya ce yanzu matsayi da darajar tsofi a cikin unguwanni ta yi disashewar da babu wanda yake ganin tsufa da wani muhimmanci ba sai dai idan akwai kuɗi, wanda hakan shine ya sarayar da darajar maƙwabtaka.
Rashin zumunci yakan katsa arziki. Kuma da za ka ga mutum dattijo a anguwa ana ganin girmansa, ya taho da kaya rige-rige ake a karɓe shi. To yanzu sai in kana da kuɗi. Da za ka ga dattijo idan ana faɗa in ya ce a bari, sai ka ji an ce baban suwana fa ya ce a bari, sai a bari. Ko langa kuke in tsoho ya zo ce kai me yasa kuke haka ne, ta tashi. To yanzu sai ka ji iya ta faɗa iya ta faɗa ba mai kula shi, kamar wanda suka tsotsi kwakwalwar biri, ba mai kula ka, ba wanda ya san me kake ciki. Saboda haka mai kuɗi shine mai daraja, shi yasa kake ganin yau kowa da ƙarfin tsiya mutane sun zama wasu. Haƙƙin makotaka sai ai abinci kyakkyawa a nan gidanka akan a kawo maka sai a sa shi a firji gobe da safe a ci, wai maneji ne, ba mai kula da kai. Haƙƙin makotaka ɗin nan, makoci dan uwa ne, ka ci ka sha ka hana shi, kai kuma arzikin ka sai ya riƙa takaita, yana takaicewa guri ɗaya. Amma ka ci ka taimaka, ka taimaki makocinka, arziki ne. Da haciyayya ake. To yanzu sai ka ga makocin nasa ba shi da kuɗi, so ake a saye gidan, a daɗa ƙara buɗe gida, a kyarma masallaci mai tsolo, a ɗauko wani gwanin kiran sallah ya ta yi. Saboda haka kai ka tashi in ya so kura mata cinye ka. Kaga na makota yanzu suke. Ai yanzu in ka ga makoci an zauna lafiya da mai talauci ne da mai talauci, amma in kai makoci da mai kuɗi to ƙoƙari yake sai gidanka. Saboda haka a anguwa kana kallon ɗan gidan mutum sai dai a yi ta dariya, sai ka ji ana cewa ya zama ƙwararren waya, ya agwagi yake kama zancen kenan, ba mai taimakon ka. In za ka mutu da kai da ɗan sai ku mutu. To wannan jitsiya da ka ji an tana aihuwa talauci ne da rashin haƙuri da kuma rashin mai kulawa. Ya zamanto yau duniyar nan ta yi zaune akan dukiya. Ɗanka a anguwa an san baka da cin yau baka da na gobe, ba mai ɗaukar sa ya saka shi a makaranta, ta kansa yake yi. Shi kuma in ya ɗosano wuta sai ya ɗosana muku. Jahilci shi yake haifar da duk masifar duniya. A anguwar kuma ka ji an ce an biyo wani mutum ya tsallaka gidan wani, ai da kunya.
Shi fa irin wannan shakulashin ɓangare ba wai kawai yana nuna rashin jin kai ba ne, wata alama ce da ke nuna rashin samun wani kwakwaran zare da za a iya yi wa talauci tufka a halin zamantakewar mu. Domin ta rayuwar Bahaushe an gina ta ne akan taimakekeniya da musayar kaya tsakanin al'umma. Barin irin wancan tsari kuwa matuƙar dai baya dogara ne da wani tsarin tattalin arziki da zai kafa shi, to babu komai cikin lamarin face zunzurutun wahala. Neman canza nau'in rayuwa da wasu ke yi da sunan wayewar boko ko sanin haƙƙin kai ko wani yanci na watayawa zai iya yiwuwa, amma ba tsarin zamantakewa da aka saba da shi ba a wannan yanki. Idan kana da irin wannan ra'ayi, za ka yi ta yin kayanka har zuwa lokacin da dama za ta iya kubce maka, sai kuma ka dawo ka yi tagubi a cikin al'umma. Jama'a mu ƙara lura dai, da yawa da suka yi ritaya daga ayyukan gwamnati, raguwa da suka samu daga cikin irin kuɗi da ke shiga gare su ya ƙara jefa su cikin halin wahala da rashin madafa, domin tsara rayuwa da suka yi akan albashi da wani samu na wucin gadi, babu wanda zai iya dogara da wani lamari a matsayinsa shi ɗaya tilo, matsawar ba tsari ba ne da ya baibaye al'umma. Kuma duk tsawon lokaci na samu, idan dai ba ɗorewa zai yi ba, mutum ba zai iya tsayawa da kafarsa da shi ba. Kuma idan aka lura, ai ko dabarar haɗa fansho dabara ce ta cuɗanni in cuɗe ka. Don haka taimakekeniyar da aka kafa a matsayin zumunci da cuɗanni in cuɗe ka ita ce kawai hanyar zamantakewa za ta fi dacewa da wannan yanki namu na arewacin Najeriya a matsayin hanyar zaburar da masu zaman banza da cima zaune da kuma taimakawa gajiyayyu. Malam Abdul Sale Kuskus ya ce rashin irin wancan tsari ya sanya yanzu fa haihuwar 'ya'ya ma yana neman zama wani jidali.
To ai shi abin ne in ka zuba ido kamar ka ce mutane ma su daina aure, domin mawuyaci ne ke haifar mawuyaci. Ala kulli halin in ka duba ka gani sai ga mutum ba shi da cin yau ba shi da gobe, amma a gidansa yana da mace mai aihuwa. Amma irin wannan yara da ake taruwa kamar ka ce ba su da hankali, ka karɓe su ka kai su gidan renon yara. To gwamnati ba za ta yarda da wannan ba ita ma. Saboda haka ita ma ta kanta take yi. Saboda haka sai ka rasa abin ya zama tafiyar ya da kai, wadda mai bakan dami yake faɗa, babu gun hutu ko da ka so hutun. Saboda haka idan kake son hutun ma, shi ma wadda kake ganin inuwa ce, shi ma huta da yake so yayi. To saboda haka abin namu ya zama ba mu da ta inda za a neme ka, ba za a zo da tsuntsugurutun kuɗi a dubi mutumin da lallai kai in ka gan shi ma ka ce ga talauci nan a dan kamar ba, a same shi a ce to dan girman Allah ka samu wani abu ko da itace ne kake kasawa domin ka kaurace wa bara. To irin wannan ya kamata a yi. Sai a dubi mashayi dan ƙwaya, sai ka ji an ce an bashi babur, ita kada jama'a a gari ana kallon sa. Sai ka dubi kuma shashashar mace ta ki auruwa, sai ka ji an ce an bata keken ɗinki. Amma ga mai yi da gaske a gida taro ba mai bata, sai shaki ya san ka Kai ne mutum, kai za a kai a baka. In shaki bai san ka ba, baka isa ka samu komai a hannun wannan mutane ba. Saboda haka haka suke ta yi. Ita kuma mutuwa tahowa take, shine aka ce li kulli atin qaribin, abin da yake tahowa mai zuwa ne. Idan ba tsufa akwai wahala da gararan bar duniya, su ma tana samun su.
Wata hanyar tallafawa al'umma da rage tazara tsakanin masu kuɗi da talakawa ita ce ta hanyar zakka a cikin tsarin addinin musulunci. Amma ita kanta wani hanya ta samu wata fassara daban-daban wadda a yanzu ta zama wani zubin adashe tsakanin masu kuɗi. Domin haka talauci yake ƙara jan geza, mabarata da masu rauni suka rasa hanyoyin da za su dafa a cikin al'umma. Malam Abdu Sale ya ce rashin kewayawar irin waɗannan kuɗaɗe su ne suka ƙara daskarar da dukiya a nan yan kalila, inda da dama ke bullo da wasu dabaru na neman shigewa gaban masu hali da zammar karkatar da irin harkokin da suka rataya a wuyansu.
To irin wannan lalacewa tamu da talauci da rashin madogarar sana'a ita ce take jawowa kullum abu yake ƙara lalacewa. Wallahi ko mota ce ta tsaya maka a dokar daji, sai kaga wani ya zo ya yi maka bara. Saboda haka saboda lalacewa ce, amma a nan arewa tafi yawa. Saboda abin da zaka duba ka gani, wallahi akwai mai kuɗin da zai fidda zakka, zai fidda zakka, in ya fidda zakkan nan wallahi wajen mutum 100 ne za su azurta a kanta. Sai i ɗauko ta in zai za a yi gaskiya, a ce to a dubu mai hankali, a ce to kaga kai kama kanka, kai ma ko don wata ranka bayar. A'a, abin ya zama nau'i nau'i, sai mai kuɗi sai ya je samu gyatumar wani, sai hajiya sannu son hajiya lafiya, muna nan lafiya, sai ya sauke mata miliyoyin kuɗi. Ubanta kai mijin ɗanta kuma mai kuɗi ne, shi ma sai ya ɗauka sai ya je kai wa uwar wannan. To kajin da ake baye baye, ko kuma azurtar da matarka, shi ma azurtar da matarsa. Idan aka ce magarar kuɗi duk inda take, ba wanda ya kamata ake baiwa ba, sai mai karambani. Mutum ka ga wai mutum ne malami wanda shi ne ake nema a jegunsa, yau shi ne sassafe zai tafi gun magarar kuɗi ya je ya tsuguna da ɗan naɗi das kamar kwanan sha, ga iya zance. Daga nan kuma kuɗin da mutane talakawa za su amfana karo ɗaya sai ya ƙirga wannan mahukuncin, ko kuma mai wadata sai ya ƙirga man larurar makaranta ko larurar masallaci, sai ya tafi da kuɗin. Wai ya ilahi, yunwa ce a gaba ko a'a ka gyara masallaci ne a gaba? Kaga ba inda za a san inda za a sa gaba. To saboda haka dole ne wanda bai san kowa bai ci azaba a nan ƙasar. Idan ka ga ka samu wani abu kawai sai ka yi mamuka da ƙarfin tsiya, ko a malinta ko a kai shakiyin gari ka shiga gunsu, mai kunya ba a neman sa. Talauci sai i kashe ka da kai da yaranka. Su kuma dan taurin kai kullun ta Allah, mutum daga ya ga wata yar faraga damuna ta kyau sai i dubi mai aihuwa ya aura, sai ka ci akuya, sai ka ga kurin ya daɗa bayyana yara, ya daɗa kora su bara, ya samu wandan gwanjo ya saya masa roba, ce bu malam mamma. To sai ka ta ganin su a burane suna ta iya shege.
Bisa dogon nazari da wasu masana harkokin zamantakewa da al'adun Hausawa suka yi, shi fa tsarin Bahaushe a shekarun baya tsari ne wanda baya barin mutum shi kadai ya yi rayuwa. Komai irin samunsa kuwa ko ƙarfi a cikin zuri'a, domin shugaban gida yakan rufe idonsa akan duk wani yaron gida, komai dukiyarsa shine zai masa kayan sawa, shine zai masa aure, shine zai masa suna da wasu al'adu na yau da kullum. Kuma a cikin irin wannan tsari, shi kuma shugaban gida, ɗaukacin jama'a da ke ƙarƙashin wannan zuri'a da sauran yan uwa da makwabta, idan wani biki ya tashi sukan haɗu su tara masa buƙata wadda da ita zai iya gudanar da duk waɗancan harkoki da muka lissafa. Akwai irin waɗannan al'adu da dama da su ne jigo na zumunci da riƙe al'umma a cikin tsarin wannan yanki, wanda suka ƙunshi gudunmawa ko buƙata, gara ko kulle, tara abinci domin bikin angwanci daga abokanai, yawon sallah ko gaisuwar juma'a tsakanin yara da dai sauransu. Shi ma malamin nan masanin al'adun Hausa na Jami'ar Sule Lamido, Dr. Ma'azu Kudan, ya ce sakin wancan tsari na taimakekeniya shine ya falashi rayuwar Bahaushe a wannan lokaci.
To ni ina iya cewa larura ce ta samu rayuwar Bahaushe ko su kurkucewa. Mun ai da muka waiwaya za mu ga taimakekeniya da ake ma juna, mabaratanmu su yawan haka ba. Dalili, abin duniya bai rufe min ido ba, bai rufe maka ido ba, kuma ƙaunar juna tana nan tsakaninmu. Shi yasa ko da yaushe nakan hararo takarda da na gabatar cewa rowa wayau hali ko ciwo. A damanin za a al'adance Bahaushe yana ganin rowa hali ce. To addini kuma musulunci sai aka ce rowa ciwo ce, amma a zamanin ce wayau ne. To gani ake an waye wannan riƙe abin katakam kam wayo ne a gurin yan zamani. To kuma dole ya sa wasu, tunda shi ciki ba zai yiwu a zauna ba bashi, to dole ko a fito a nema. Inda Allah ya sa muna kwaikwayon zumunci da muka gada na da, to da ba wannan barace baracen ba. Dan dole mutum ya riƙe kanin uban shi ko wan mahaifinsa ko kanwan mahaifiyarsa ko yan mahaifiyarsa. Ka gane ko? Domin kyautata musu ai kaman kyautata wa mahaifan ne. Amma yanzu yake kowa ta kai ta kai gobar bera ake, dole a samu irin wannan matsala. Muddin mu dawo mun gyara ba, to akwai matsala.
Malamin wanda ya yi nazari da dama akan halayen da suka tsandama Bahaushe cikin halin da yake ciki a wannan lokaci, ya bayyana wata nau'in rowa da ya kira rowar zamani a matsayin Umar ba'isin kore da dama daga cikin wasu al'adu na taimakekeniya a cikin tsarin rayuwar al'ummar wannan yanki. Ko da yake dai akwai wadata idan aka kwatanta da rayuwar magabata, amma talaucin zuci da tsoron yankewar dukiya shi ne ke ƙara da irin wannan rowa ta zamani Da hali yanzu take ƙara da kunkuna a cikin ko dai matakin halayyar 'yan boko ko kuma ta wata hanyar ɗora irin wannan rowa a doron addini. Domin a cikin tsarin rayuwar ɗan boko babu dafa abinci domin raba makwabta ko kuma jiran ko ta kwana, ganin shi abincinsa a ƙayyade yake, daga shi sai 'ya'yansa. Hakan ce ta sanya sai ya gwama irin waɗannan halaye ta hanyar fakewa da addini, inda ya kawo ƙarshen taruwar raɗin suna da taron mata a lokacin suna, duka domin kokawa akan ɓarnatar da kayan abinci. Dr. Ma'azu Kudan ya ce irin wannan rowa ita ce ta kori wasu al'adun Bahaushe da yanzu kowa ake neman yin rayuwa shi kaɗai ba tare da taimakekeniya ba.
Da mu rowan nan dole fa mu taɓo ta. Kaga ta kori mana abubuwa guda 11 da muka gada gurin iyayenmu da kakanninmu na abun alheri. Kaga da farko mun gaji ciyayya. Ciyayya da muke a ƙofar gida mun watsa da shi saboda baƙar ruwa ta zamani. Sannan ɗauki, in ka dawo unguwa za ka ɗan zo da tsaraba a gutsutsura a ɗora a faifai duk uwa ɗauka wani mu hadda 'yan maƙota. Sannan rowa zamani ita ta kori kawo ƙwarya, musayan abinci nan ɗan tubani, nan an yi gauda, nan an yi alale, sai ai musaya a rotation, sai ga kowa ya ci na marmari. Sannan ga wani mai ban sha'awa, marka marka. Marka marka, idan aka ce maka an kwana ana ruwan sama gari ya waye an kasa zuwa gona, sai zan ce ba mu gida marka marka, sai ka ce mun cire rama, sai in koma bayan gida sai in kari ganyen rama in tattara, sai ka ɗaga rumbunka sai ka ɗauko min rabin dami. Kaga ƙauna ce da taimako. To ka bani wannan, me zan je ina neman wani gurin, zan je in bara? Ba zan je ba. Da yara na sun gani, da matata ta gani, ba ta san ina na samu ba. A sarrafa abin nan, ba zan taɓa fatan wani abu ya sami ka mummuna ba. Ƙauna ta ƙullu. Ka fahimci ni? Sannan akwai wani abu ta tallafanni. Tallafanni shine wanda ba za ka yi buɗe rumbu ka bani ba. Sai ka gani na zo ce kai baban gida yau kaza gidanmu za ta yi ƙwai a murhun mu. To da ji ka san ba za a iya abinci a gidana ba. Ko ce maka yau ina ganin naɗe da mai za mu ci. Sai ka ce subhanallah. Sai ka sa hannu a jihu ka ciro wani abu ka bani. Kaga ko irin kyauta da ake ta kaka in an yi noma, kawo dami ko rabin dami a baka ko ka bani, duk taimakekiya ne da muka gada. To rowar zamani ta zo duk ta kore su.
Rashin ƙaunar juna da tallafefeniyar juna wani tasgaro ne da kwanakin baya ba a san Bahaushe da irin wannan tada ba, domin duka matakan rayuwa da mutane ke kaiwa yana ɗauke da wasu hidimomi da jama'a kan taru su tallafa a kansu. Hakan ne ya haddasa hidimomi irin na gara, waɗanda su kansu irin waɗannan hidindimu suna da nau'ika daban-daban da matakai da ake yin sa a ƙasar Hausa. Ba domin dai irin waccan rowa ta zamani ba, ai ba ƙaramar wauta ce za ta sanya mutane yin watsi da irin al'adun da suka kasance su ne jigo da tallafi na rayuwa da zamantakewar jama'ar wannan yanki ba. To amma ƙoshi da kuma tsammanin hayewa da yan zamani suka yi da suke ganin rayuwar jiya kamar rayuwa ce ta duhun kai. Dr. Ma'azu Kudan ya zayyana wasu daga cikin al'adun gara da kuma lokutan da ake yin su, inda ya bayyana irin tasirin da suka yi wajen tallafawa rayuwar al'ummar wannan yanki namu na arewa.
Kaga shi sa gararrakin da Bahaushe da shi, kaga akwai gara amarya, akwai uwa ta waiga, kafin mai kora, gara haihuwa, gara kaciya, ka gani ko akwai gara yaye. To yanzu daman da akan hada da na yan uwa da na iyaye, yanzu duk babu. Saboda haka rashin ƙaunar juna da tallafaffe ne juna, taimakekeniya da muka watsar, wannan shi ya jefa mu a cikin al'ummar mu aka samu mabarata fiye da ko'ina. Sannan ana kyaman agola, ka gani ko sai gaba zaura tana da 'ya'ya biyu ko uku an ƙi aurenta saboda me? Saboda gudun ka a ɗauki agola, ka gani ko. Sannan riƙo ko goyo an watsa da shi, babu. To waɗannan su suka taimaka mu muka jawo wa kanmu saboda waccan baƙar ruwa. Amma da za mu dawo mu faɗa ma kanmu gaskiya, mu gane fa rayuwar bature daban, rayuwar mu daban, to ina ganin za a samu sauƙi. Ita akwai gara ta amarya, za a kai mata kayan abinci da kayan jere na danki. Uwa ta waiga shine akwai su alkaki, su nakiya, su dubulan, su tsatsafa za a kai. Amaryar dai wacce an kai mata daban, wannan kuma masu zuwa ganin ɗaki. Ba a son mutum ya zo gidanka ya fita haka a gurin Bahaushe, abun kunya ne. Shi yasa tsofaffi ba sa rasa goro ko a buta ko a gwangwani, ka gani ko a kuttu, wanda in dai ka zo ka gaishe su ba ka tashi haka nan ba. Kai saboda son alheri a gurin Bahaushe, shi yasa ko yawon sallah yara suka zo, in ba kuɗin za ba su ba alawa, sai a musu tsutsa.
Tsutsa shine a sa auduga a turare, a dangwalo turare sai a shafa musu a riga, sai ce bari maka tsutsa. Ba a son da ka shigo gidana ka fita haka. Ka gane ko? Banda uwa ta waiga. Sannan akwai kafi mai kora. Kafi mai kora za a wa Nana kishiya. To iyayenta can kuma sai su ƙoƙari su canza mata zanin gado, a canza mata labule, a yi shafan ɗaki, hatta kayan agwaja, kwanon tuwo da miya da na kwanon shan ruwa a canza su, buta a sai sabuwa, tukunya ƙwarya wannan kujera a sai sabuwa. To sai ka ga an yi ta ɗan daudu da mata. Da me aka fi mu? In amarya ta to kayan na daidai sababbi ne, sai me kuma? To shi yake cewa kafi mai kora shafa, ma'ana ta fi amarya shagali. Ka gane ko? In muka je can kuma akwai wanda ake cewa garar haihuwa. Wasu na ce mata gara haihuwa, wasu na ce mata wanda ya saba da bantiya. Gara haihuwa iyaye ne. Kaga a nan ana ƙara zumuncin Bahaushe. Shi yasa hatta daddawar gara ta saba da daddawar sayarwa. In aka mutum yana jin daɗi ai tumur masa ce kai gaskiya wannan jin daɗi. Ka gan shi kamar daddawar gara, saboda ana cura ta ba da riba ba. To ƙanwar uwa, yar uwa, dangin uwa, dangin uba, kowa zai zubo mudu 2, mudu 3, sai ga an tada buhu 2 na gara haihuwa sai aka yi mai jego. Daddawan miya da mai. Shi sa ake a wata waƙa take cewa Allah raba mu da shege uwa mai gara da man kaɗanya da daddawar taro. So kaga ashe gara tsabar zumunci da taimakekeniya ke samar da ita, kuma a tallafa mu ango da amarya, a tallafa mu mai jego da mijin mai jego. Kafin ne. Sannan garar kaciya ita kuma idan aka ma yaro kaciya, dangin uwa za su yi ƙoƙari su haɗa gwiwa a haɗo mai kayayyaki, har ɗinki riga da wando ake mai yaro. Sannan in ka dawo garar yaye, idan aka yaye yaro, dangin uwa ba za a dawo da yaro gidan uban shi ba, wanda ma za a dawo da shi in gidan sai an shirya mai kaya na musamman, bayan kayan sawa da kayan abinci da gero da kwai a haɗa mai. To kaga ashe taimakekeniya, shi sa bikin Bahaushe baya yin bikin shi sai da kaka, saboda kowa na da abin bayarwa, saboda ƙaunar zumunci. Shi yasa Bahaushe ke cewa tuwon ɗan dangi baya ruwa. Shi ne dalili. To wannan abubuwan shi muka rasa ba. Ka kankama naka, na kankama nawa. Kafin albashi ya zo na lissafa abin da zan yi, ba ruwan da wani na waje. To wannan rayuwa ta cin tsabar doki a jaka ita cuce mu. Kaga da iyayenmu da kakanninmu sun yi cin da sassa suka yi. Sa an ka kawo mai dusa, in ya sa baki sai ya kora hagu ya kori kuda, sai dusa ta zuba, ya kora dama ya kori kuda, sai kadangaru da kaji da tsuntsaye su samu. To ban da yanzu.
Irin wa'annan abubuwan da muka bari da zummar wai mun ci gaba su ne suka ƙe ƙasar da zukatanmu, suka ɗora mu akan wani gwadabe wanda ba zai bulle da mu ba, ta yadda a yanzu kallon da muke yi wa raunana a cikinmu ba kallo ne na jin kai ba, kallo ne na cewa su iyayen wasu ne ba namu iyayen ba. Don haka babu yadda za a yi mu ɗora kanmu nauyin da ya rataya wuyan wani. Zuciya a koda yaushe tana ƙara taushi ne idan akwai tausayi a cikinta da jin kai. Domin haka ne a wasu littafa da aka koyar da yara a shekarun baya za ka ringa ganin wasu kikawai inda ake zayyana hoton tsoho da kaya a kansa, sai kuma a rubuta a taimaki tsoho, a taimaki tsohuwa. Taimakon gajiyayyu da tsofi ba wai kawai makusanta ko na jini ko mabiya addinin ka ba, alama ce ta mutuntaka da sanin ya kamata da imani idan mutum ya ji kan mai rauni, tsoho ko tsohuwa. Kuma dole akwai wata albarka ko rashin albarka da ke tattare da rankwafawa tsofaffi ko tausaya musu. To ta yaya ne za mu rinka barin tsofaffinmu suna yawon bara? Shin ba za mu iya gane raunin da kashin su yayi ba? Shin ba abun kunya ba ne gare mu mu juya fuskoki ga barin halin da suke ciki? Ashe ba mu da masu halin da za su iya killace su su rinka ɗaukar ɗawainiyar su? Mu lura fa, wasu ƙasashe da muke cewa na kafirai ne suna da irin waɗannan tsari da mutane kan ware wani kaso na dukiyarsu domin ciyar da marayu ko tsugunar da tsofaffi. Akwai gidajen tsofaffi da dama da hukumomi kan ɗauki ɗawainiyarsu, su ɗauki masu kula da hidimominsu. Wasu da muke cewa kafirai ɗin sukan ware lokaci su ziyarci irin waɗannan gidaje tare da iyalansu domin taimaka musu. Sai dai Dr. Ma'azu Kulan ya ce daga mamlaki ce fada a yanzu ta koma hannun mata a wannan yanki, shine ya sanya babu mai katabus sai abin da mata suka shirya masa a gida. Domin haka ya ce mazaje da dama suka zama mazajen hajiya.
Ai turan gini turan zane, ina iya cewa daga gida abin ki su kurkuce. Yanzu da yawa magidanta sun zama mazan hajiya, sai dai kuma kowanne gida akwai dalili da yake sa ya zama mijin hajiya. Dalilin malamin addini yake zama mijin hajiya, yana so ya bi abin da shari'a ta ce, yana kyautata mata. Daga nan wuf Sai linzamin gida kuma nan hajiya. Shi kuma ɗan boko koyi da bature, saboda ai tana da yanci, bare ba ta yancinta. Garin gwaninta sai linzami ya kuce hannun shi, sai kuma hannunta. Shi kuma mai kuɗi, saboda harkar kuɗin nan dashi ta fi tsare mai gaba ka a dame shi, sai linzamin ya kuce koma hannun shi. Talaka kuma abin da yake sa ya zama hajiya, wani ko dai kwaɗayi ko auren gadara ko mummunan so. To waɗannan abubuwan tun daga can aka faro gini. To sannan sai ka matso gaba sai ka ga to san abin duniya kuma da ya rufe mana ido. Su kuma tsofaffin wasu ko da ana kyautata musu, saboda an ba kuɗi muhimmanci fiye da mutunci, sai ya hana a zauna a gida, sai an fito. Ka fahimce ni? Sannan ɓata aikin gona. Kaga da na karkara sannan mu za ga dattijuwa ko dattijo an samu alherin a gona komai ƙanƙantarsa, suna da abincin gida na dare aƙalla na safe.
Sakwarkwacewar tausayi da jin kai shine kan gaba wajen irin wannan koma baya da muka samu na zaman yan marna kowa gabansa. Da haka kuma muka kassare muka zama kabila ko yare ko jinsi ko al'umma mafi yawaitar mabarata. Kai ba wai barace kawai abun duba ba, muka zama a ɓangaren nan a ɓangaren mu. Muka zama a ɓangaren mu ne kawai za a ga tsoffi suna neman yadda za su gudanar da rayuwarsu. Domin ni dai ban taɓa ganin wani tsoho daga cikin kowace kabila yana yawon bara ba, wanda hakan alama ce da ke nuna gazawar mu. Matuƙar dai duk da irin kallon hadarin kaji da muke yi wa wasu al'ummai bisa rashin kyakkyawar al'ada ko rashin bin wani addini, sai ya zamo mu a namu ɓangaren ne aka fi samun rashin kula akan raunana. A ɓangaren mu ne ake samun yawaitar marayu da suke yawo babu mai tallafi ko taimako. To kuwa babu shakka imaninmu a fatar baki yake, tausayinmu da hankalinmu da tarbiyyarmu ba su amfane mu da komai ba. Kamata ya yanzu haka ƙungiyoyin 'yan kasuwa su sanya harajin taimakawa gajiyayyu, su kuma 'yan boko su sanya haraji a matsayin unguwanni domin taimakawa marayu. Idan da za mu fara kulawa da su a wannan mataki, da kuwa za mu ga canji a cikin al'ummar. Mu tuna fa komai kankantar yunkuri da muka yi domin taimaka ranar cikinmu, wannan ƙoƙarin zai iya yin tasirin raguwar bala'i da rashin zaman lafiya da muke fama da shi. Mu a wannan mataki muna yin amfani da bakunanmu wajen furta ƙalubale ga ku jama'ar wannan yanki, kuma muna yin wannan furci da yawun tsoffi raunana da marayu da ba su da damar yin magana a cikin ku, ba su da bakin kalubalantar ku, muryoyinsu sun dusashe da ba za ku iya jin su ba a cikin wannan zamani mai cike da hayaniya. Muna bayyana muku cewa a yanzu tsoffi da dama ba su da gatan samun abinci, marayu da dama na kwana da yunwa. Me kuka fi so, a bar su su yi bara ko kuwa a tallafe su su huta? Ku sani wanda ya ji kan wani shi ma Allah zai ji kansa.
Fitila, fitila.
Duka duka da wani muka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Amma duk wanda ya haɗa mana sauti Umar Isa mai na'ura. Babangida Usman Hadejiya nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu.